Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفارع منه الجميع وعلى آله وقدره والمقدار العظيم. Shiyanai da malamai da sharifai, barkanmu da wannan lokaci al'umma annabi gaba ɗaya. Muna gaisuwa da ziyara insha Allahu ta'ala cikin ikon Allah da kuma yardansa. Yau ga mu ɗauke da fa'idodi na saifi, watan fa'idodi na hibzus saifi. Fa'idodi na hizbul saifi wanda yana da ƙarfi sosai bi iznillahi ta'ala. Yau za mu ba da fa'idodin shi gaba ɗaya. Idan bidiyon bai nauyi ba to za mu nuna saifin ma gaba ɗaya mu karanto ta da dai gwargwado insha Allah, kuma za a iya neman ta a kasuwa a wurin masu sayar da littattafai insha Allah za a same ta. Kuma za mu ba da fa'idodin ta daban-daban daban-daban, shi yasa muka fara daga na farko bi iznillahi ta'ala. Yanzu za mu shiga bayanin ta. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Za mu ambaci kaɗan daga cikin karamomin addu'o'i da littafin Hibzus Saifi. Wannan littafin aya ce daga ayoyin Allah ta'ala. A cikinsa akwai Ismullah al'azam, kuma akwai abubuwan mamaki a cikinsa a wajen yin amfani da shi. Mafiya da yawa daga bayan Allah sun yi amfani da shi kuma sun sami falala da kaso mai yawa a wajen yin amfani da shi. Kuma sunakin wannan littafin suna da yawa. Lalle wasu suna ce mata Saifullahi, wasu kuma suna ce mata wato Yaminullahi, wasu kuma Kudratullahi, wasu kuma Burhanullahi, wasu kuma Samsamullahi, wasu kuma Hirzul Yamaniyu, wasu kuma suna ce masa Samullahi, wasu kuma Hizbul Barakati, wasu kuma Hizbul Azimi, wasu kuma suna ce mata Hizbul Saifi. To hanyar yin amfani da shi da aka samu daga wajen Shehu Abul Fadil Kirmani shine kowace kaɗaita da aka ayyana a ƙarƙashinta karanta wannan littafin, to haka za a karanta, wacce ba a ambaci wani mu'ayyani ba, a karanta ƙafa bakwai. Wannan dukkan hanyar shehun da aka ambaci sunansa a sama, kuma shi ma ya samo ne daga Shehu Ɗahiru bin Muhammadu, shi ma daga Tamimul Sakafi, shi ma daga Amirul Mu'minin Aliyu karramallahu wajahahu, shi ma daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga Jibril alaihi salam intaha. Shi kuma hanyar yin amfani da ita Hanyar yin amfani da ita daga Sayyidul, wato daga Sayyiduna Qadiru alaihi salam. Waton Shehun Abu Abdullahi Andalusi ya ce, kai sani ya kai ɗan uwa cewa duk wanda ya kasance a azurtace yake, a azurtace, to ya yi ƙoƙarin saduwa da wannan littafi mai albarka. Haƙiƙa an ce wannan addu'a an wakilta daga gare shi 70,000 daga mala'iku, 70,000 daga aljanu. An ce idan mai karatu ya karanta Allahumma anta Allahu malikul mulki malikul mulki mubin zuwa faɗin la ilaha illa anta, sai mala'ikun da aka wakilta su zauce cikin ambaton Allah, su zauce cikin ambato, su kuma aljanu da aka wakilta su faɗi suna masu sujjada don girmamawa ga wannan kalma, kuma suna addu'a ga mai wannan daga mai wannan addu'ar. Haƙiƙa sun karkasu hanyar yin amfani da wannan, haƙiƙa sun karkasu da yawa daga shehunai wajen yin amfani da ita wannan addu'ar. Sai dai sun ambaci wasu sharaɗai daga wato wasu sharaɗai da ba makawa daga su. Sharaɗinta na farko, izinin mallakarsa. Wato in ka siye shi sai ka je ka samu ko shehinka ko wani muƙaddami ya ma izinin karanta ta kenan, ma'ana ya yi izinin mallakarsa. Sai ya da ita daga nan kuma amma izini, to sai ka dawwama da yin karanta shi safe da maraice har izuwa yadda mutum zai sadu da dukkan karamomin littafin duniya da lahira. Idan ka fahimci wannan, kai sani cewa waton Kudubul Maktum Maulana Ahmadu bin Muhammadu Sharifi Husaini Attijani radiyallahu anhu ya ambaci kasiya 12,000, 6,000 a nan duniya, 6,000 a lahira. Duk wanda ya dawwama da karanta, wato duk wanda ya dawwama da karanta ta, zai sadu da dukkanin kasiya. Intaha. Sannan ya kuma cewa a tare da shi wannan waton hirzin akwai karama 60,000 da ɗoriya. Ka yi sani ɗan uwa, Hizbu Saifi da Salatul Fati lima ugulika suna wadatarwa ga mai karanta su daga dukkan ambato. Manufata a nan ambato daga karamominta da kasiya tana waton da kasiya nata gwargwadon yanda ya sawwaƙa daga ciki. Duk wanda ya dawwama da karanta ta sabahan wasa, waton safe da yamma kenan, to Allah ta'ala zai so shi, Allah ta'ala zai so shi. Wato bayan ya so shi, yana daga cikin karamominta wanda ya rubuta ta kuma ya rataya ta, za a lissafa shi daga masu ambaton Allah. Kaga wani falala babba ya kai dan uwa. In ka rubuta ta gaba ɗaya ka layanta ka ɗaura, Allah zai za a rubuta ka daga masu ambaton Allah kulli yaumi, daga masu ambaton Allah maɗaukaki. Yana daga cikin kasiya wanda ya dawwama da karanta ta safe da maraice.
Ba za a rubuta zunubai a kansa ba. Yana daga cikin kasiya wanda ya karanta ta kafa 41, Allah ta'ala zai azurta shi da karamomin auliya'i, ya kuma sanya shi ma'aboci a gare su. Kuma wanda ya lazimci karanta ta kafa uku uku, kafa uku kullum da safe, kafa uku dai kullum da safe har zuwa kafa uku kullum da safe har zuwa kwana 40, to zai samu karama da buwaya tsakanin halittu, ba za a ja da shi ba insha Allahu. Wanda ya karanta ta kafa ɗaya kullum da safe har zuwa kwana 41, Allah zai kai shi wato murattabatul wilayati. Wanda ya yi nufin ganin wani annabi daga annabawa, ko wani waliyi daga waliyai, ko wani daga iyalin gidansa, watan ahalin gidan manzon Allah kenan, to ya karanta ta kafa 41, zai gan shi da izinin Allah ta'ala a cikin bacci kenan. Sannan wanda ya karanta ta kafa 41 a kan kansa da iyalansa da iyalan gidansa, to ba zai ga tsananin takura ba duniya da lahira. Sannan wanda ya karanta ta duniya kafa ɗaya, Allah zai karɓa daga ayyukansa na ƙwarai kuma ya kankare daga zunubansa. Wanda ya karanta ta, Allah zai tsare shi daga mutuwa bagtatan. Wanda ya karanta ta kafa 41 saboda zuwan Sayyiduna Khadiru radiyallahu anhu, to zai zo insha Allahu. Wanda ya dawwama da karanta ta ba zai bar duniya ba sai yana da imani. Wanda ya dawwama da karanta ta zai dawwamar da shi a cikin aljannatul da izinin Allah. Wanda ya rubuta ta kafa ɗaya ya wanke ta, ya shayar da ita a ƙaramin yaro, Allah zai buɗe ƙwaƙwalwar yaron. Wanda ya rubuta ta, wato wanda ya karanta ya tofa a cikin ruwan zuma ko kuma abinci suka wato mutane suka ci, to insha Allahu to za a samu amfani da albarka a cikin wannan abincin ko abin sha. Ma'ana ko kana da iri da za ka yi shuka, yauwa, ko kuma kana da abin da ya shafi ruwa wanda in ka tofa za ka watsa shi a wurin sana'a da sauransu dai, biiznillahi ta'ala. Allah zai kare wanda kuma da iya. Sai kuma wanda yake son dukkan masu mulki da malamai manya da ƙanana su zamo masu biyayya a gare shi da bin umarninsa, to ya rubuta wannan hizbin da turaren miski da zafaran da ruwan sama, a rubuta a takardar Gazali, a takardar Gazali Mansuri. Sannan sai ya linke shi, idan ya linke shi da sham'u, sannan ya ainihin kiyaye shi a tare da shi kuma ta sannan ma'anan kiyaye shi a tare da shi zai sa shi ko a aljihun shi ko ya ɗaura shi a wuya Ya zama ya kula da shi sosai daga gefen najasa da sauransu. Sai aka ce kuma takobi ko zarto ko haƙori ba za su yi amfani a jikinsa ba muddin yana tare da shi.